Yanzu rayuwar nan fa sai addu'a kawai. Sai ka ga mutum yanzu saboda tsabar rayuwa ta fara zafi, mutum yana yawo da takalmi wari da wari. Gaba ɗaya rayuwar nan yanzu ba a taimakon juna.
Amma kuma baba, waye shi wannan kuma na gan shi a daddaure ne haka?
Farko wannan Mai Tatsine kenan. To faru mun yi turnuku da bawan Allah nan. A shekarar da na auro gyatu Makka, ko tarewa ba ta yi ba aka tura mu yaƙin kamo bawan Allah nan. Gashi ko sati ɗaya ban yi da dawa daga Sierra Leone ba. Wannan da kake gani ai Air Vice Marshal ne. Wannan kuma Kaftin Kandila Navy ne. Wannan na bayan ai ni ne. Ni ne Faruku, ka duba sosai, ni ne. Wato ni ne sojan ƙasa na farko a Najeriya wanda aka fara haɗa ni da manyan sojoji mai aiki tare da su. Lokacin da za mu tafi mission ɗin kamo wannan bawan Allah Mai Tatsi ne. Igwa da ka sani, igwa sai da aka kawo guda 40. Jirgi kuwa irin na yaƙin nan mai jajayen goshi sai da aka kawo 130. Bindiga ko AAT, ba ma AK-47, AK-80, a lokacin mu AK-80 muke amfani da ita. Sai da aka kawo tafi 1000. Ina zuwa na shiga gaba na ɗaga hannu na ce kowa ya tsaya, kar wanda ya harba ko bullet guda ɗaya, ni ne nan zan shiga dajin in kamo shi. Kaga ina zuwa, kaga nan, kaga nan ƙauri na, ina zuwa da kuma mai na fito da na sami hankwa na ta murmushe shi.
Amma kuma me yasa zaka ji ana cewa wai kabarin Mai Tatsi ne?
Wato Faruku, da muka kamo shi gunduwa gunduwa muka da naman shi, muka dinga bi unguwa unguwa muna haƙa muna binne, sai dai ka ji ana can ai kabarin Mai Tatsine ne.
A lokacin waye Chief of Army Staff?
General Chief Tukur Yusuf Buratai.
Ha baba, kama sosai ma.